Namijin goro tare da 'ya'yan citta mai 'ya'ya ana amfani da su wajen magance matsalar saurin inzali. Shi dai matsalar saurin inzali matsala ce ta da yawan maza. Za ka ga mutum ya kasance mu'amala da iyalinsa baya wuce minti 2, minti 3. Hakan yana nuni da cewa kana da matsala. Sabida haka, duk wanda ya samu kansa a cikin irin wannan yanayi, hanya mai sauƙi a samu namijin goro tare da 'ya'yan citta mai 'ya'ya, wacce ake cewa citta mai kwanso, wasu suna ce mata goron yaji. Ga hotonta nan a sama kamar yadda ake gani. Sai a auna yawan 'ya'yan tare da yawan namijin goron ya zama yawa ɗaya. In aka daka su suka yi gari, sai a riƙa kwaɓawa da zuma ana lasa, ko kuma a riƙa sha a shayi ko ruwan zafi. Rabin ƙaramin cokali da safe, ma'ana teaspoon kenan. Rabin ƙaramin cokali da safe, rabin ƙaramin cokali da daddare. In Allah yadda, in dai ɓangaren saurin inzali ne, za a yi bankwana da shi.
Yadda ake haɗa maganin girman mazakuta na sha. Itatuwan da ake nema don a haɗa wannan maganin itatuwa ne sanannu a ƙasar Hausa na gargajiya. Itatuwa ne kamar guda biyar. Da farko za a samu saiwar wani ice da ake kira da suna tsaure, sannan sai a samu saiwar malga, sai kuma a samu saiwar kashu, wato bishiyar yazawa, sai kuma a samu saiwar gautan kura, sai kuma abu na uku shine farin gadali. Wayannan abubuwan an same su, sai a haɗa su waje ɗaya, a cakuɗa su, ma'ana a daka su su zama gari, sannan a cakuɗa su waje ɗaya. Kuma a wajen haɗawa sai a auna yawan su ya zama yawa ɗaya. Daga nan mutum sai ya riƙa sha a shayi ko ruwan zafi, ko mutum ya kwaɓa da zuma yana lasa kullum sau biyu a rana, ko kuma ma ka riƙa dangwalawa kana ci kamar na da nama ko a abinci. In Allah ya so ya yarda, za a ga abin mamaki cikin ikon Allah. Insha Allah, abin da baka zaton zai yiwu, za ka ga ya yiwu da yardar Allah. Akwai wata matsala na nan tana damun mutane, sai ka ji mutum ya ce, "Ba ni da matsalar rashin sha'awa, ba ni da matsalar rashin kuzari na namiji, amma kuma kowane irin magani mutum zai sha, gabansa ba zai yi ƙwari ba." A yau insha Allahu zan yi bayani dalla-dalla akan wannan matsalar tare da maganin da ya dace a yi domin kawar da matsalar insha Allah. Insha Allahu, wannan bayani da na yi a yau, mutane da yawa suna yawan tambaya ta akan irin wannan matsala. Na yi bidiyoyi sama da guda 500, amma ban taɓa magana akan irin wannan matsalar ba ta rashin ƙwarin mazakuta. Ƙwari yana nufin ta yanda wato mutum zai ji gabansa yayin da sha'awa ta zo masa ya yi tauri sosai, ya yi ƙarfi yanda ya kamata. Wani ko da sha'awa ta zo masa, sai dai gabansa ya yi lagai-lagai, babu wani ƙwari. Idan ya kasance ma mutum amarya ce da shi, to sai ya zama na cewa wato an jima ana fafatawa an kasa gabatar da komai. In Allah ya yarda, wannan magani zai taimaka wa masu irin wannan matsala, sannan waɗanda suke da cikakken ƙarfi za su samu wato ƙarin ƙarfi. Wanda Allah ya jarabe shi da irin wannan matsala, hanya mafi sauƙi da za a magance matsalar shine za a samu saiwar ƙirya, sannan za a samu saiwar jan yaro. Abu na uku kuma shine zangarniyar ƙwalo. Abin da ake nufi da zangarniyar ƙwalo, kowa ya san menene ƙwalo, wato goruba. Goruba yayin da take ɗanya kafin ta bushe, ita ake nufi da ƙwalo. Kafin a fitar da goruba daga kan bishiyarta, akwai wani abu na nan wanda take jikinsa haka, kamar ɗan icce ne haka, mafi yawa za ka ga guda uku ko guda huɗu haka, wanda duk a jikinsa ne goruba ɗin take. Wannan abin shi ake kira zangarniya. To sai a samo wannan zangarniyar ƙwalo, shi ma sai a busar da shi. Amma in son samu ne, an fi son a samu ɗanye, sabida idan ya bushe Baya da kuwa ta daɗin rai. Amma idan ɗanye ne, sai a sa wuƙa ko almakashi a daddatsa shi ƙanana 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 a yayin da yake ɗanye kenan. Bayan an daddatsa shi, sai a bar shi har sai ya bushe. In ya bushe, sai a samo wancan, wato saiwar jan yaro da saiwar ƙirya, sai mutum ya haɗa su waje ɗaya, sai a daka. Sai a samo ƙwayoyin fulful aswad, wato masoro, masoro irin wanda ake saidawa a wajen masu kayan citta da kanamfari. Shi wannan masoro sai a samo ɗan kaɗan, sai a haɗa a cikin. Aka sa da yawa, yana iya sa mutum yawan zagayawa, ma'ana yawan bayan gida, ma'ana dai yana sa zawo idan aka sha shi da yawa. Saboda haka ɗan kaɗan ake sawa a cikin haɗin maganin, sai mutum ya daka ko ya kai a niƙa masa. In aka kammala, sai mutum a riƙa sha a shayi ne ko a ruwan zafi ne.